Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne, kashi na 44 na marubuciya Safiya, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. Jemun Home, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ƙofar da na tabbatar ita ce za ta shigar da ni falon nan na nufa. Kafin na isa aka buɗe ƙofar. Momin Twins ce cikin kwalliya mai burgewa ta fito ta tare ni. Sannu da zuwa alfaharinmu. Sun kuyar da kai ne jin sabon sunan da ta bani. Ɗago ni ta yi ta jawo hannuna zuwa cikin falon. Mijinta na zaune saman kujera ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ga madaidaicin tebur a gabansa. Hannunsa ya naɗe wanda ya kumbura. Gaishe shi ne ya amsa cikin sakin fuska tare da tambaya ta me yasa AA bai shigo ba. An jima zai shigo, na furta tare da jan istighfari don na san da wuya ya shigo. Ba zai shigo ba tunda ya san ina gidan. Kai baban Twins, ka bar faɗar haka mana. Broda ba shi da riƙo, komai fa ya wuce, sai dai a kiyaye gaba. Wifi kenan, na fi ki sanin Abdulahad. Wallahi ba zan yi kafara ba, yana kullace da ni saboda na kira shi ya fi a ƙirga bai ɗauka ba. Har da wayarki na kira shi, amma da ya ji muryata sai ya kashe wayar baki ɗaya. Insha Allahu zai wuce. Sai mun je gaban mami. Allah ya sa, don wallahi bana jin daɗi a raina saboda rashin kyautata da ne muku akan son zuciya da zigar Baba Isa. Domin da na yi amfani da nasihar Hajiya, da dai hakan bata faru ba. Gashi na gama zub da mutunci na wanda da kamar wuya ya dawo. Please baban Twins, ka bar maganar nan haka. Baka ganin baka da lafiya ne? Ya zama dole in yi shi wafi dan na rage kuncin da ke cikin ruhina. Babban babban lamari ne yanda zan fuskanci mami bayan tsiyar da na ta shuka mata. Amma ba ta kula, ga Nisha wacce na san ta fi kowa riƙe ni. Rungume shi tai, ban san me ta faɗa mishi ba a cikin kunne, sai na ga ya ƙyalƙyale da dariya. Wallahi baki isa ba, ai wannan ba haka muka yi da ke ba. Don haka ne ka bar maganar nan, ko kuwa ni ma alƙawarin ya karye. Na bari. Dariya muka sanya saboda ganin yadda ya amsa a hanzarce. Zo ki kai ni garden in sha iska. Sai in bakku nan ku hira ku irin ta mata ko? An gama yallaɓai, ta amsa har da risinawa. Sai hakan ya burge ni. Dining na nufa don ba su wuri, duk da na ga ba kunya ta suke ji ba. Suna ficewa na shige ɗakin da ke kallo na. Direct ban ɗaki na shiga na ɗauro alwala. Ina cikin sallah ta shigo, na idar tare da kallon inda take zaune tana latsa waya. Ina yini, anti? Amsa mini ta amma da Fulatanci. Cike da mamaki na ce, "Anti, wa ya koya miki Fulatanci?" Hajja Bafulatana ce, su mami na ji su suka koya mana haka, mijin mama Halima Fulani ne. To ta zauna a cikinsu don a can ta haifi Salim, kuma duk da shi suke yin hira, shi yasa mu ma muka iya. Kuma suna yi muku yaren? Eh, amma ba sosai ba, Hausa dai ta fi yawa. Kin ga ina yi wa su twins, su ma sun iya, haka nake so idan kin haifi baby mu shi ma ki koya mai. Kau da fuska ne gefe ina jin kunyarta. Dariya ta ce, "Batul sarkin kunya." Haka dai kuka ce anti, amma mama Halima kullum ai kira na take da mara kunya. In ana magana arziki ki daina sanyo mama Halima cikin lamarin nan, bata san komai ba sai rigima kamar wata yarinya. Anti ba ruwana idan ta jiyo ki, ko a gabanta zan faɗa, ai ta san bana ɗaukan haukanta. Sabida ni abin da take yi haushi yake bani. Canja hirar ne da cewa, anti kuma sai na ga canji. Ke dai bari Batul, ni ma haka na ga ya canja kamar a mafarki. Masifarsa da tarin rashin mutuncinsa ya yi watsi da shi. Shiri yake nema da ni ta ƙarfi da yaji. Wallahi da kukansa yana bani haƙuri tare da yi min alƙawarin ya canja har abada, ba zai sake komawa rayuwar baya ba. Da ban yarda ba, ban amshi tubansa ba muka koma, sai daga ƙarshe na yadda. Kalle mu yadda muka koma tamkar wasu sababbin ma'aurata. Alhamdulillah anti, na ji daɗi kuma zan yi bakin iyawata ganin AA ya janye gabar da ke yi da shi. Ko ba komai ai yayansa ne, ya fi gaban wulaƙanci. Na gode Batul, in ko kika yi hakan zan kasance cikin farin ciki saboda ba zan ɓoye miki ba. A yanzu farin cikin baban Twins shine nawa. Na sha Allah, soyayyar gaskiya kenan.
Ina cin faten wake bayan na yi sallar la'asar kiran AA ya shigo. Ɗauka ne kamar mara lafiya. Cewa yayi, "Kina lafiya kuwa?" "A'a." "To aman ne ya dawo?" "I, ina zuwa." Ya kashe wayar, na kalli Momin Twins muka yi murmushi. Ko kwankwasa bai yi ba ya shigo, amma gani na zaune ina cin abinci ya ja tunga a bakin falon. Wani kallo na yake bi da shi ina motsa baki kaɗan kaɗan. Tohowa ya soma yi idanuwansa a kaina. Ina ganin zai zauna dab da ni kamar zai zauna min a cinye, na sauri na koma gefen Momin Twins. Ya kalle mu sai kuma ya tura yatsu cikin sumarsa. Dariya muka sanya mishi, ya kuma kallo na tare da cije bakinsa. Ni fa zumuncin da kake son yankewa ne na ga hakan bai dace ba. Don Allah Abdul, ka yafe wa Yaya Hud mana, ba dan ya isa ba. Tashi mu tafi, ya faɗa yana miƙewa. Baka gaida anti ba. Gaban Momin Twins ya iso, ina ganin haka na naɗe kafafuwana na matsa nesa da su domin na san ba ƙaramin aikin shi ne ya ci zalina ba. Barka da warhaka my aunty, ya ambata a cikin watso min harara. Gwalo ne masa ya jijjiga kai yana kuma maimaita gaisuwar da ya mata saboda jin bata amsa ba. Yanzu brother, haka ne amintar mu da kai? Ki yi haƙuri, bana son ganin mijinki ne. Ya tabbata ni ma baka son gani na ko? A'a fa Momin Twins, don Allah kada ki faɗa haka, ki yi haƙuri. Na yi, amma bisa sharaɗin za ka yafe mishi, kuma yanzu ka shiga ɗakinsa ku gaisa. Anti, na gama magana, in kuma ka fi son mu zauna gaban mami shikenan, ka jira zuwan mu yau da daddare. Bai ce komai ba ya tashi ya shige ɗakin da Yaya Hud ke ciki. Na gode Batul, na tabbata ya wuce tunda ya amince ya shiga su gaisa. Ba komai anti. Ya kwashe minti 30 a ciki sannan suka fito riƙe da hannun juna. Yaya Hud na ƙyalƙyala dariya, AA na hararsa, da alama tsokanar shi yake yi. Hakan ya faranta mana rai, muka haɗa ido da shi. Ya motsa bakin shi. Murmushi ne na maida masa da martanin abin da ya ce. Har bakin mota suka rako mu inda Momin Twins ta cika ni da kayan kamshi da sauran kaya irin namu na mata. Maimaita abin da kika ce. Me na ce? Aukin ma manta kenan. Ni kan ban ce komai ba. Na yi miki ƙazafi kenan. A'a. Wallahi ki maimaita ko ki ga aiki da cikawa. Turo baki ne tare da juya kaina gefe. Ina sauraron ki. Kai ma ai sai ka faɗa. Kuma za ka sani. Me zan sani? Ban ji me ka ce min ba, shi na faɗa maka ni ma ɗazun. Ai wallahi za ki sani, ni za ki yi wa haka ko? Na san so yake yi ne wani abun ya ci zalina. Shiru ne a gidan su Abdulra'uf na sallar magariba. Inna mai kirki sai yaba halin kirkin AA take yi. Ta rako na harabar gidan Bintu ta shigo tana layi. Ja baya inna ta yi za ta juya ciki, na riƙo hannunta. Ba a fushi da ƙaddara Allah, ki kula da ita. Kina yi mata nasiha tare da addu'a. Kuma ki sanya ana taya ki nema mata shiriya, sai kiga ta dawo yadda kike so. Na gode da tunatarwar ki Fatima, don fushin zuciya kan hana ni yi mata addu'a. Wannan ne babban kuskure da iyayenmu ke aikata da sunan fushi. Inda za su dage da addu'a tun farkon lamarin sai abin ya zo da sauƙi, saboda yayin da suka yi fushi ƙara jefa 'ya'yansu cikin fushin Ubangiji suke yi. Amma in suka daure suka danne zuciyarsu sai abin ya zo da sauƙi. Haka zancen ki yake Fatima, insha Allahu za mu dage da yi mata addu'a. Har taimako zan so mu anso mata a kan lamarin. Ni ina gani kamar har da shafar shaiɗanu. Dariya nake yi jin ƙarshen zancen ta har muka fice daga gidan. Bai daina jin dariya na ba. Ke kuwa wane irin abin dariya na miki kike dariya haka? Labari na bashi ya girgiza kai. Ai zancen ta gaskiya ne, lamarin Bintu ya yi kama da mai shafar ifiritai. Dariyar na kuma ƙyalƙyalewa da shi ya taka birki yana jan salati. Gefe ya gangara ya yi fakin. Wani ke ma ina ga ko shafa aljanin ne dai. I, amma kai ne shugabansu ko? Kunne na ya ja na riƙe da ƙarfi ina cewa da zafi fa wallahi. Mun dawo gida, direct ɓangaren shi muka nufa. Sallar isha'i muka yi wanda bai samu jam'i ba, ina cin popcorn ɗina wanda ya bani sha'awa ya siyo mini a kan hanya. Kiran mami ne ya shigo, na ɗauka ina dariya ƙasa-ƙasa. Dole ki yi dariya kam daughter, kin zama 'yar gari, ganin ki sai da tiket. Wayyo mami, yanzu za mu shigo wurin ku. Dama na kira wayar son ne bai ɗaga ba. Ko baya kusa da wayar ne.
Shikenan, ku zo, ga babanninku nan sun zo. To mami, ga mu nan zuwa. Duban shi ne yana murza lotion sai kakale kakale yake kamar mace. Na ce, mami na son ganin mu a falon Hajja. Ok, mu je. Tashi na yi riƙe da ledar gurguruna. Shi ko ya sa jallabiya muka fito. Yana son riƙe min hannu ne gaba da sauri. Falon ya cika da mutane ne, Baba Nuhu ne da su mami har da momin twins tare da mijinta. Nisha na hango na nufi inda take, amma sai mami ta ya fito da hannu. Na juya zuwa wurinta na zauna gefen kafarta a ƙasan kafet. Daughter, tashi ki zauna sosai. A'a mami, nan ɗin ma ya min. Shafo kaina ta yi na kwanta saman cinyarta tare da lumshe ido. Bacci ne yake son ziyarta ta. Gyaran murya Baba Nuhu da ya tunasar da ni ban fa gaisar da su ba. Ai ko na zabura sai da mami ta tsorata jin ina gaida su Baba Umar ya sa ta rankwashi kaina. Na sosa ina kallon AA da ya hakince a saman kujera. Sai wani cika yake yana batsewa. Girgiza mishi kai ne da yi mai magana kaɗan. Alamar ya sauka ya gaisa da su. Masa mamaki na sai na ga ya sauka ya zaman ladabi. Jinjina ne mishi a wayance lumshe idanuwa na. Ganin abin da ya saki a fuskarsa inda ya murmushi, hakan ya fi mishi kyau, amma da ya wani tsare gidan sama da ƙasa. Gyaran murya Baba Nuhu yayi ya fara magana. Hajiya Zulfa'u, gani gabanki, gaban wasu daga cikin dangi da kuma uwar arziki Hajja. Na zo ne domin neman yafiyarki akan abubuwan ɓatancin da na jagoranci aikatawa a gare ki da murgayi ɗan uwana Abdulbasir tun kafin haihuwar su Bilkisu har zuwa yanzu. Ba dan ni ba, ba dan na kai matsayin a dube ni ba, sai dan soyayyarki da Allah da manzon Allah nake da neman afuwarki da na 'ya'yana. Na tuba, tuba na na gaskiya wanda tsoron gamuwata da Allah ya shige ni tun a watanni 2 da suka wuce. A matsayina na malamin addini, masanin ilimi, limami, jagoran al'ummatai masu yawa, amma a ce ni da kaina na yamutsa zumunci mai ƙarfi irin namu wanda kaka Mamman ya gina bisa son juna da ƙauna ta haƙiƙa. Ya Allah, na tuba, ka yafe min saɓa umarninka da na ka kuma taushi zuciyar baiwarka Zulfa'a da ahalinta akan su yafe min laifukana a gare su. Tsoron gamuwata da kai ne, ya Ubangiji na, ka yafe min ba don halina ba. Yana kaiwa ne ya fashe da kuka, wanda hakan ya sanya mutanen falon su ma suka soma kuka. Ya isa haka babban yaya, kukan bai da amfani. Tunda a gidan nan kai ne babba. Na san Hajiya Zulfa'u mai karamci ce, za ta yafe maka ba tare da ta duba tilin laifukan da aka yi mata ba. Muna fatan hakan, yaya Ismail. Baba Ali ya furta cikin muryar kuka. Hajiya Zulfa'u, ki yafe mana ba don mu ba, mun san ba mu cancanci yafiya ba. Amma don girman Allah ki duba lamarin. Duk wanda ake ba mu haƙuri tabbas an cuce shi ne. To mun aminta da mun cutar da ke tsawon shekaru. Yanzu ga mu gabanki cikin tarin nadama. Muna zubar da hawayen tsoron gamuwarmu da Allah akan yin watsi da zumunci wanda son zuciya ya ɗebe mu tare da hassada. Baba Umar ya faɗa cikin ƙasƙantar da kai. Tsit falon ya baka jin komai sai shashekan kukan wasu daga ciki har da ni, domin kalamansu ya taɓa min zuciya. Ya tuna min wani zama da kowane bil'adama zai yi sa a cikin ƙarƙashin ƙasa, inda babu ruwa, babu abinci, kuma babu wurin shaƙar iska. Babu wani abin ɗebe kewa sai sallarka tare da ayyukan alkhairinka. Ga wanda ya kiyaye dokokin Allah kenan, wanda ko ya bi ruɗin duniya ya taka rawa lokacin da shaiɗan ke kaɗa gangarsa, wannan kan sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rayuwar cikin kabari kenan, kuma ita ake kira da rayuwar barzahu. Rayuwa ce da bayi ke fuskanta kafin hisabi. Numfashi na sauke na share hawayen da ke gangarowa a kumatuna. Mami ce ta dafa ni tana, ki daina kukan mana daughter. Na yafe muku dukkanku da kuka zo. Dama da ma wanda ba su zo ba duk na yafe musu, ni Zulfa'u Mustapha Arab. Na yafe muku. Allah ya ƙara yafe mana kurakuranmu na fili da na ɓoye. Amin ya rabu, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya, Hajja ta furta muryar ta na rawa. Amin, falon ya amsa cikin amon sautin mutane da yawa. Damƙe hannun mami ne ina sake murmushi ga hawaye na zubowa. Na kalli inda AA ya zauna kansa a sunkuye sai motsa ƙafarsa yake yi. Alhamdulillah, mun gode da wannan karamcin, Hajiya Zulfa'a.
Lallai a yau na kuma gasgata cewa ke ɗin irin albarka ce. Ina roƙon Allah ya ci gaba da inganta rayuwarki da ta zuri'arki da tarin ni'imomi marasa yankewa har gaban abada. Amin Baba Nuhu, amin ya Rabbi, Allah ya amshi addu'ar tare da naka zuri'ar. Na ambata bakina na rawa. Rungume ni mami ta yi tana saukar da hawaye. Amin Fatima, Baba Nuhu ya amsa cike da walwala. Ke alkhairi ce Batul a gare mu, mami ta ambata.
Baba Nuhu ne ya yi wa'azi mai ratsa zukata akan zumunci da falalarsa da kuma azabar da Allah ya tanadarwa masu yin watsi da shi. Jikinmu duka ya sanyi, zuciyoyi sun rarrawa, imani ya kuma cika zuciyarmu. Abinci aka furfuto da shi da drinks tamkar an san da zuwansu. Duk yanda Baba Nuhu ya so kaucewa ci, sai da mami ta nasarar zamansa. Kowa ka hango cikin falon fuskarsa ɗauke da walwala. Amma banda Mama Halima wacce ta koma gefe ta zuba tagumi. Mama Indo ce ta janye mata hannun da ta yi tagumin har ta yi nasarar janyo ta a cikin mutane, ta saki fuska kaɗan, amma da ka hango ta ka san tana cike da damuwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.